Ana ƙara yunƙurin kawar da biza a tafiye-tafiye a Afirka, inda ƙasashe kamar Rwanda da Kenya suka buɗe iyakokinsu. Ƙasashe guda biyar na Afirka sun yi zarra wajen ba da damar shiga ƙasashensu ba tare da ba da biza ba daga 'yan Afirka. Manufofin waɗannan ƙasashe shi ne ƙarfafa yawon buɗe ido, kasuwanci da haɗin gwiwar tattalin arziki tsakanin ƙasashen. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Ana samun ci gaba a yunƙurin ba da damar tafiye-tafiye ba tare da biza ba a Afirka, inda ƙasashe kamar Rwanda da Kenya suka buɗe iyakokinsu ga dukkanin 'yan Afirka. Wannan yunƙuri na da nufin ƙarfafa haɗin kai, ci gaban tattalin arziki da kuma musayar al'adu na nahiyar Afirka. Duk da cewa ba duka ƙasashen Afirka ne suka amince da shiga cikinsu ba tare da biza ba, amma rahoton jaridar Vanguard ya lissafa ƙasashe biyar da suka rungumi wannan tsarin. Ta ɗaya ita ce ƙasar Seychelles. Seychelles ta kasance jagaba wajen inganta tafiye-tafiye ba tare da biza ba. Tun a shekarar 2018 ta zama ƙasar Afirka ɗaya tilo da ke bayar da damar shiga ba tare da biza ba ga dukkanin ƙasashen duniya, ciki har da 'yan Afirka. Ƙasar Seychelles ta ci gaba da zama misali kan yadda sassauta takunkumi kan tafiye-tafiye ke ƙarfafa yawon buɗe ido da ci gaban tattalin arziki. Ƙasa ta biyu a Afirka ita ce Gambia. A shekarar 2019 ƙasar Gambia ta sanar da cewa za ta bai wa dukkan 'yan ƙasashen Afirka damar shiga cikinta ba tare da biza ba. Haka kuma ta ba da damar ƙasashen Commonwealth, ƙasashen Tarayyar Turai (EU) da 'yan ƙasar Belgium masu katin shaida na doka (OWA). Wannan mataki ya ƙarfafa yunƙurin haɗa kan ƙasashe da sauƙaƙa tafiye-tafiye. Ƙasa ta uku ita ce ƙasar Benin. A shekarar 2019 ƙasar Benin ta jawo hankulan ƙasashe lokacin da Shugaba Patrice Talon ya cire dukkan wasu buƙatun biza don shiga ƙasar, yayin da ya yi koyi da irin su Rwanda. Wannan mataki na Benin ya ƙarfafa dangantaka tsakanin yankuna kuma ya sauƙaƙa wa 'yan Afirka ziyartar wannan ƙasa ta Yammacin Afirka.
Ƙasa ta huɗu ita ce ƙasar Kenya.
A watan Oktoban shekarar 2023, Shugaban Kenya William Ruto ya bayyana cewa za a soke dukkan wasu buƙatun biza ga baƙin yawon buɗe ido na Afirka. An tsara hakan ne don tabbatar da Kenya a matsayin cibiyar kasuwanci da yawon buɗe ido da haɓaka dangantakar tattalin arziki a nahiyar, kamar yadda jaridar The Cable ta rawaito. Ƙasa ta biyar ita ce ƙasar Rwanda. Ƙasar Rwanda ta shiga jerin ƙasashen da ba sa buƙatar biza a watan Nuwamban shekarar 2023, lokacin da ta sanar da cewa dukkanin 'yan Afirka za su iya ziyartar ta ba tare da biza ba. Ƙasashe 44 da ba sa buƙatar biza. A wani labarin kuma na daban, mun rawaito cewa akwai wasu ƙasashe 44 da 'yan Najeriya masu fasfo ɗin tafiye-tafiye za su iya ziyartar su ba tare da sun nemi biza ba. Najeriya ta koma ta 95 a ƙasashe 104 masu ƙarfin fasfo, kamar yadda rahoto ya nuna, wanda ya sanya 'yan ƙasar ke iya shiga wasu ƙasashe ba tare da biza ba.